Annabi sallallahu ya ce idan kiyama ya tsaya, Allah zai ce a fitar da dukkan mutum 1000, sai a fitar da ɗan aljanna guda ɗaya. Mutum 1000, sai a fitar da ɗan aljanna guda ɗaya. Domin taron kiyaman Qur'ani ya faɗa, amma kai ka faɗa su ji.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Wannan ka faɗa ne yadda mata take shayarwa.
وإذا نفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض.
Wannan ka faɗa ne yadda za a yi busa a cikin ƙaho, abin da zai rage a sama ƙasa.
إلا من شاء الله.
Ina so kai musu magana.
يوم يفر المرء من أخيه.
Wannan ka faɗa ne yadda ɗan adam zai gudu. Abinda nake so ka faɗa mini, al-awwalina wal akhirina, shine taron kiyama. Saboda ai yanzu mu da muke duniya, ai mu ba awwalina ba ne, ba mu ne na farko ba ko? Ai akwai mutanen Adam, akwai mutanen annabi Nuhu, har da wanda aka halakar da su a ruwa, duka za su taso. Da wannan mutanen Annabi Ibrahim, da mutanen Annabi Salihu, da mutanen Annabi Lut, da mutanen Annabi Dauda, da mutanen duka waɗannan annabawa. To sai an ɗauko shi ne sai Qur'ani ya ce idan kiyama yau mai jama'u.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم.
Wannan ci yau mai jama'u rusula, Allah ya ce ranar da zai tara manzanni. Wannan shi ma duka dai ba shi ba ne har yanzu. Abinda ayan yake so ya bani yawa, qul inna, ka ce
إن الأولين والآخرين لمجموعون.
Eh, shine.
لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Very good, excellent. Allah ya samu lafiya. Allah ya samu sata. Allah ya saka da alheri.